Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha 'yar zamani 'yar yayi, tashar kowa da kowa, tashar da bata bar matashi ba bata bar tsoho ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan mu da arzikin kasancewa a cikin wannan shiri na sha'iran zamani. Sunana Aisha Shehu Kabara, yau kuma mun yi babban kamu. Mun kamo celebrity wanda ake yayi, matashi, baba, dattijo, wanda kuma yake taka rawa kala-kala a fagen yabo, amma fa a zamanance. Kuma a hannu guda zan iya cewa jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sunana Aisha Shehu Kabara a karo na biyu. Masu sauraro za su so a gabatar musu da kai.
To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Sunana Sharif Abubakar Taɓule, wanda yake da laƙanin ba ma kunyar rawa ko gidan surukanmu ne.
Kafin a je mu shiga cikin shirin gadan-gadan mu ji wane ne Sharif Habu Taɓule. Za a iya kallon wannan shiri kai tsaye a kafar sada zumunta ta intanet wato www.dalafmkano.com da Facebook Dala FM Kano, Instagram Dala FM Kano, YouTube Dala FM Kano, Twitter @DalaFMKano da kuma kafar TikTok wato Dala FM Kano. Ga duk mai son kallon wannan shiri ko da bayan an gama shi, kuma ni zan jagoranci shirin a madadin abokin aiki Ahmad Rabi'u Ja'in. Masu sauraro za su a taƙaice su ji wai wane ne Sharif Habu Taɓule.
Gaskiya ne. To ni Sharif Habu Taɓule wani bawan Allah ne mai ƙaunar manzon Allah, mai yabon manzon Allah, wanda ya tashi da yabon manzon Allah, ya rayu akan yabon manzon Allah tun yana ƙarami. Ni dai an haife ni a wata 'yar ƙaramar unguwa a cikin birnin Kano, cikin gari nan kusa da ƙofar Wambai, hanyar Zage, ana ce mata Ciromawa ta cikin gari kafin ka shiga lungun Sharifai. An haife ni a nan, na yi makarantar Islamiyya a nan, na tashi a nan, na yi makarantar firamare, Festival Firamare da take ƙofar Wambai. Sannan na yi makaranta secondary school a Kuka Secondary School da ke Fage. A nan na yi secondary. To daga nan kuma aka shiga tsunduma gwagwarmaya irin ta rayuwa, faɗi kwanci tashi. To muna yin harkar yabo, ni ina yin yabon manzon Allah tun ina yaro ƙarami a Islamiyya har na girma na fara ɗan gudun makaranta. Mai yabon ma'aikin Allah ne ni. To kuma tafi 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 yanzu har Allah ya kawo abun. Tun muna yi ba kiɗa a zaune aka fara sa kiɗa na mandiri, wanda dogon tarihi ne, babu lokacin da zaka faɗi meye dalilin ma da ya janyo aka fara sa kiɗan. To kuma har a zamanance yanzu ake yin abu da kayan sauti na zamani, wanda an sha challenge challenge da yawa lokacin da aka fara sa kayan zamani. To kuma dai Allah shine da zamani, gashi yanzu abun har ya bunƙasa, wanda ni yanzu ina ɗaya daga cikin duniyar nishaɗi. Akwai ƙungiya da ta taso tun daga America ta zo har Najeriya, har garin Kano ta bani award. Ina ɗaya daga cikin na gaba-gaba a cikin ƙungiyar duniyar nishaɗi ta duniya, banda harkar yabo. Kuma yanzu yau Allah ya mun baye-baye da baiwa iri-iri, ina mu'amala da manyan mutane iri-iri. Kuma lokacin da na zo na fara wannan abu ana ta challenging ɗina da shauransu da waye, su kuma 'yan Kannywood, manyansu da yaransu, mazansu da matansu suka ja ni a jiki, ba su ƙyamace ni ba, ba su yi komai ba, duk abinsu in ya tashi sai su gayyace ni, sai in je sai a yi da ni. Ana nan ana nan, wannan dai yabo da aka sanni da shi na Sayyida Fadima shi nake zuwa na yi, har suka yi sha'awar ya za su fara sani a fina-finansu, suka fara sani kuma likafa tana gaba tana gaba, yanzu gashi har ma na zama tsundum ɗan Kannywood. Domin yanzu fina-finai dai ni da na yi ko wanda nake ciki ba zan iya gaza a yanzu daga farawa ta zuwa yanzu ba zan gaza sun kusa 100 ba. To alhamdulillah, wannan shine taƙaitaccen tarihi na.
Akasarin lokuta akan ga Sharif Habu Taɓule na tiƙar rawa a lokacin da yake yabo. Shin menene dalilin da yasa ake wannan tiƙar rawa?
To alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa, ina wa Allah godiya.
Ni tun daga da na fara yin yabo ma, tun ba a sa kiɗa, mu irin mutane ne wanda muke ɗan ba da nishaɗi, har so ake a ga na zo na yi, har aka fara sa kiɗa kuma aka abun nan. Wannan kalma da nake faɗa, kamar yadda na faɗa, ƙasida ce ta Sayyida Fadima, wacce yanzu gashi ma har na yi renewing ɗinta, wanda yanzu mun buga odiyon ta, kuma bayan sallah kaɗan za mu yi bidiyon ta, wanda a ciki za a ji ina faɗa kamar yadda nake cewa ba ma kunyar rawa ko a gidan surukanmu ne, saboda girman Sayyida Fadima ya fi girman siriki, ya fi uba, ya fi komai, domin manzo Allah cewa i Fadimatu bid'atun minni. Nana Fadima tsoka ce ta jikina, wanda ya so ta ya so ni, wanda ya ƙi ta ya ƙi ni. Dan haka shi kuma girma a ƙasar Hausa na surukuntaka da za a ce ai sirikina ne, za ka ga baka komai sai na ɗa'a da girmamawa a siriki. To sai mu gaya musu ɗa'ar da za mu yi a begen Fadima ta fita ta sirikai. Dan haka sai na ce to kalma ce, ba na kunyan na yi rawa ko in girgiza in cashe in dai har za a kira Sayyida Fadima ko da a gaban surukai ne. To kuma wayanda suke zargin kamar ma ba a da surukan, ina da su, na bayar an bani, kuma alhamdulillah ina da kyakkyawar fahimta da surukan na, sun san ba na faɗe su ne don in ci mutuncinsu ba. Haka shi isa ma ko wanda ya zo ya auri ƴata ƴan kwanakin nan, abin da yake cewa shi dalilin ma wannan ƙaunata da yake yi yasa ya sai ya haɗa zuri'a, ya haɗa jini da ni. To alhamdulillah, wannan shine dalilin da ba ma kunyan mu yi rawa ko a gidan surukanmu ne, za a ga mu mun zo mu cashe, mu girgiza, mu rausaya.
To kasancewar an shiga ita wannan masana'antar shirya fina-finai ta Hausa ta Kannywood. Dala FM dai tashar matasa ce kuma tashar nishaɗi da matasa take tafiya. Za mu so a gaya mana a wane fim aka fi taka rawa ko kuma a wace waƙa aka fi jijjigewa aka cashe.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, ni Sharu Habu Taɓule ba na mantawa akwai Magarya Production sun shirya wani gagarumin fim, suka ce producer ya ce ai ba wanda ya kamata ya taka wannan role ɗin irin ka, akwai su Bosho a ciki da yawan manyan artist a ciki. Muka zo muka yi sunansa Ɗan Fansho. Wannan fim da aka sani a ciki na fito a lecturer, malamin mata, lecturer a zamanance kenan, nake ta abubuwa na taka role masu zafi wanda duk mai kallo idan ya so ya kalli wannan fim ɗin ba zai so ya ƙare ba, ba zai so wanda bai gani ba zai so sai ya gan shi. Na yi duk abin da zan yi. Sannan akwai wani fim na siyasa, shi kuma na Buwobuci ne suka haɗa shi, shi kuma wanda ni ne babban direban Ali Nuhu, wanda za a ga yana siyasa ina fitowa ni ne komai kanwa a gidansa, uwar gami, ni ne direba, kuma direban da yake wuce gona da iri, aikin da ba nasa ba ma ya shiga. Sannan kuma akwai Garejin Mato, wanda Garejin Mato ɗin nan in ka ga yanda yanzu al'umma suke son su ga Garejin Mato, abin zai baka mamaki. Al'adar mu ta Hausa za ka ga mata basa gyaran mota, to amma wannan a Garejin Mato ya ba da nishaɗi, za ka ga ni ne mato ɗin, kuma yara na mata ne, akwai mazan amma mata sun fi yawa. Kuma tsunduma muka yi cikin aikin ba tare da mun iya ba, ban san komai ba, kawai dan neman cuwa-cuwa da son duniya da neman kuɗi na tsunduma gyaran mota.
An yi cakwakiya kenan.
Idan ka kawo min motar ka tana hayaƙi ko tana, ban ma san me zan mata ba, sai in caje ka kuɗi, ka bani kuɗin, sai in fita sharholiyata in bar su yara haka na tara cakwakiya ake ta zuwa nema na masu abun nan ɗinta su shigo abun nan ɗinsa haka zan zo. Ba na manta abun topic ɗin da ya fi kowanne surutu, wata yarinya ta ciro wani abu ta zo ta nuna mun a cikin ma'aikaciyata, ta ce mun, "Oga, na ciro wannan abun ban san a ina yake ba." Na ce na gaya muku idan za ku cire abu ku dinga yi man lamba. In ba ku kai lamba ba ku san ni ma yanzu ban san a inda zan ba, ki jefar da shi kawai tunda mun riga mun karɓi kuɗin.
An samu damuwa kenan.
Sannan za ki ga inda ta zo ta ce ai spinal cord ɗin motar ya samu matsala a gaban mai motar. Na ce da shi ka ji ko? Mai motar ya ce to dama mota tana da spinal cord. Na ce au kai baka sani ba, ka ba mu 250,000. Ya ɗauko kuɗi cash ya ba mu. Wani ya zo power arm, a kayan lasifika ake jin power arm, Amma wani ya kawo motarsa aka yi magana, na ce power arm ɗinta ne ya mutu. Nan shi ma ya ba mu kuɗi. To haka dai zaka ga aka kawo ta mota, na kalle ta nace to kaga duk gashi tana da katamburi katamburi, sai an kankare ta, an wanke, an kaza. To dai irin wannan cakwakiyar dan ban dariya da ban tausayi da ban al'ajabi, irin abin da yake faɗa antiri. To yana nan ana ta abun nan ɗinsa. To wannan fina-finai kenan, kuma suna nan da yawa, wasu ma ba zan iya. Na fito a mai gari, na fito a mai kuɗi, na fito a ɗan tsurku na unguwa, na fito a mai kashe aure, na fito a mai haɗa aure, na fito a malamin islamiyya, na fito a malamin boko, na fito a ga Alhaji, na fito a ɗan kasuwa, na fito a ɗan cuwa-cuwa, na duk gasu nan dai a fina-finai.
Ba dai rawar da ba a taka ba kenan.
Eh, yawwa. Ita kuma a ɓangaren waƙa, ko wani bawan Allah ATO ya buga waƙa, wata waƙa da i wacce take daidai da zamanin nan. A waƙar cewa yake munafiki bai ba. Ni Allah ya san na san shi, amma ban san ba ni da wata alaƙa da shi sai dai gaisawa da musulunci da irin sana'a da. Da ya buga waƙarsa, masana abu suka ce mata kaga waƙar nan ka buga ta a daidai lokaci da zamani, abin da yake dacewa, amma abin da ya kamata a yi capturing ɗinta. Suka ce masa ba mutumin da za ka ba wa wannan waƙa ta karɓu, yin Allah dai ba shi yake ba, amma ka nemo Sharuhan Mutawalli. Ya garzo ya mun waya, ba na manta ya haɗa da Tijjani Gandu, ya mun waya, mun zo muka zauna, ya ce kaji kaji kaji, ya ce masa to ga yadda za a yi. Aka yi waƙa ce, amma ita ma aka yi ta kamar series. To a cikinta aka zo aka ce in fara yi mata rawa ta musamman, muka ɗebo a bisa al'adarmu, ni an san ni da yabo, kamar yadda na faɗa musu ni mai yabo ne na Annabi Muhammadu, kuma ni ɗan fim ne, wanda ni ina ɗaya daga cikin ake cewa fim faɗakarwa ne. Ni a zamani na da na shigo fim ban shigo faɗakarwa ba, sana'a ce, dan sana'a nake faɗakarwa. Malamai ne, ban raina musu ba suke faɗakarwa. Ni sana'a fim sana'a, ni ɗan nan a nan nake. Dan haka na zo suka gani an san ni dai ina yin yabo, za a ga in dai yabon Annabi ne muke yi, za a ga ba mata, ba ma rawa da mata, ni kaɗai za a ga ina rawa ta, sai ƴan yara na, wani zubin za a ga maza su ma baka cika gani da yawa ba. Amma su abin da mutane ba su gane ba, ƴan gidan gala, duka gala ta garin nan, ko ma in ce har da ta wajen garin nan, ba wanda ba sa gayyata ta gidan gala su dan nishaɗi, duniyar nishaɗi, in je in ba da abin nishaɗi kuma a tashi kuma a biya ni.
A ɗan tattaka kenan.
Haka kuma gidajen ko ƙoroso ko na kai har gidan dambe sun gayyace ni. Shugaban gidan dambe Ɗan Liti ya kawo min kuɗin gayyata, na je gidan dambe mun yi rawa da Mai Takwasara, an yi kaza, aka yi abubuwa irin kayan kiɗan su suna damben, kuma na tashi ne waye wannan, kaga na zama yawwa Yawwa, mutafannini ta ko ina kenan.
Ta tabbata sha'iran zamani kenan.
To don haka sai ATO yayi wannan waƙar, su amshin waƙar munafiki bai ba. Na rantse munafiki bai ba.
Mu ma za mu so masu sauraro a ɗan tattaka ba.
Wannan waƙa da aka yi ta muka fito muka, kuma in ka kalla yanzu munafiki tun daga na da har na yanzu wani munafiki ne, kuma waƙa ce da take ƙunshe da wani saƙo wanda ɗan kasuwa munafiki bai ba za ta yi masa, za ta zama masu soyayya, ma'aikatan gwamnati, 'yan jarida, alƙalai, hukuma, kowa, tunda ba wanda baya munafiki, kowa yana da munafikinsa. To wannan waƙa ta yi trending fiye da yanda baka zato. Ba na manta sanda muka je za mu fara shooting ɗin, ranar ma mun fita wani fim muna wani gari, muke ta waya da shi tun ƙarfe 4 za a fara aikin. Ban zo ba sai ƙarfe 6, ina zuwa na tare. To za a ga waƙar rawar da mata muke, mata biyu huɗu ne, biyu nan biyu nan, ina tsakiyar su. Aka ce musu su zo, suka sa costume, ni kuma da kayana. Aka ce to duk abin da na yi su yi, na ce a'a, matan nan ba za su iya ba, saboda ni Allah ya mun wata baiwa, in na ga dama akwai rawar da nake sai kaga jikina kamar roba, zan iya lanƙwasa ko ina. Sai na ce musu to abin da za ku yi, ku dinga yin wacce za ku iya, in kun ga na yi abin da za ku iya ku yi, in ba za ku iya ba kawai ku tsaya ko da haka kuke yi. Wanda alhamdulillah abun ya karɓi, gashi nan ma har za a gani a kamar yadda ake faɗa ga kafafen sadarwa ɗin nan na ko'ina, za a ga mata da maza da yara suna ta kwaikwayar abun ana yi, kuma abun ya karɓu da Hausawa da Yarbawa da Igbo da Fulani da Bare-bari da Musulmai da wayanda ba musulmai ba.
Na zamani.
To alhamdulillah, wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan waƙa. Bayan ita sai aka ƙara fita shi ɗin da ya ƙara yin wata waƙa kuma a Sosa.
Wanda ita kuma an yi ta ne don mata da nishaɗi da waye, tunda dama dai mawaƙi ne. Za ga wani zai waƙa yana nan yana rubuta waƙa wai akan wai talauci.
Mm.
Ban sani ba saboda ni ba ruwana da talauci.
Mm. Mm. Allah shiga tsakaninmu da shi.
Ni ba mu haɗa hanya da talauci ba.
Mm.
Ni ba ni ba shi. Saboda haka na ce mai ya nemo wani ya rawar. Ni ba zan yi rawa a waƙar talauci ba, saboda ni ba ruwana da talauci.
Mm.
Ya na yi gabas ni shi talauci ya yi yamma. In Allah da talauci tun daga na imani da na arziki duniya da lahira ba mu ba shi.
Mm. Ba kwa za a haɗa ba.
Yauwa.
To kasancewar lokaci ya ci mana, masu kallon mu, sai mu ce muna neman afuwa. Sharu Habu Taɓula, ayi sallama da masu sauraro.
To gaskiya na ji daɗi da wannan gidan jarida mai albarka wanda yake yaɗa ayyukansa na alkhairi, harkar addini, siyasa, labarai da shauransu. Wannan gidan TV mai albarka, wannan gidan jarida mai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ɗaukaka mutanen cikinsa, ya ɗaukaka al'ummar da suke ƙaunar sama, saboda me? Ya ba mu gudunmawa a matsayin mu na mawaƙa sha'irai, a matsayin mu na mawaƙa na entertainment, a matsayin mu na ƴan Kannywood, ƴan fim. Na tura saƙon godiya da dukkan masoyana na duniya baki ɗaya. Kuma wannan gidan jarida mai albarka muna tare da shi. Ina gaya wa ɗaukakin al'umma masoyana ko a ina suke da su kasance da wannan gidan jarida don neman nishaɗi da ban dariya da abun mamaki, kai har da abun ta'ajabi. Sunana Sharu Habu Taɓula, ba ma kunyar rawa ko gidan surukanmu ne a ɗan taɓa ko yaya yake. Inda kiɗa rawa, in ma babu kiɗan sai a yi rawa.
Masha Allahu. Masha Allahu, a madadin abokin aiki muna maka fatan komawa gida, wato Ahmad Rabi'u Ja'in, muna maka fatan komawa gida lafiya. Kuma masu sauraro da kallon mu, za ku iya kallon wannan shiri a koda yaushe a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com da Facebook Dala FM Kano da Instagram Dala FM Kano, YouTube Dala FM Kano, Twitter at Dala FM Kano da kuma kafan nan ta TikTok wato Dala FM Kano. A madadin abokin aiki Ahmad Rabi'u Ja'in, Bahar Isa ya ɗauki wannan faifan bidiyo, Aisha Shehu Kabar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu huta lafiya.